Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce, duk lokacin da ka ji wannan kira, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ce ka natsu, ka ba da sauraronka, domin ƙaruwa ce wadda ba ƙaruwa sama da ita. Ko dai wani abu da zai cutar da kai duniyarka da lahirarka, Ubangiji zai hane ka, ko kuma wani alkhairin duniyarka da lahirarka Ubangiji zai umurce ka da shi. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi, ay la tuqaddimu shay'an bayna yadayi Allahi wa rasulihi. Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kar ku gabatar da wani abu gaba ga Allah da manzonsa. Kar ku ce Allah bai ce ba, kar ku hukunta Allah bai hukunta ba, kar ku gabatar da wani ra'ayi ko fahimta gaba ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗansu malamai suka ce, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, ay la tataqaddamu bayna yaday Allahi wa rasuli. Kar ku sha gaban Allah, kar ku sha gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ku ci gashin kanku a wajen hukunci, ku ci gashin kanku a wajen ra'ayi, ku ci gashin kanku a wajen gudanar da rayuwarku. Allah ya ce, kar ku gabaci Allah, kar ku gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya tabbata a cikin hadisi, yana daga cikin sababi na saukan waɗannan ayoyi na farkon suratul Hujurat, waɗansu jama'a cikin ƙabilar Banu Tamim, annahu qadima rakbun min Bani Tamim ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata tawaga ce cikin ƙabilar Banu Tamim, mahaya suka zo akan ababen hawansu, raƙumansu, suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun samu annabi na tare da sahabbansa. Abin da ya kawo su shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya naɗa musu shugaba a tsakaninsu. Faƙala Abubakar, sai Abubakar Siddiq ya ce, ya Rasulallah, amiril Qa'qa ibn Ma'bad. Ya ce, ya manzon Allah, ka naɗa musu Alqaqa ibn Ma'bad. Faƙala Umar, Sayyidina Umar sai ya ce, ya Rasulallah, amiril Aqra ibn Habis, ka naɗa musu Aqra ibn Habis. Annabi na zaune yana cin su. Su dai waɗannan ƙabila, waɗannan jama'a sun zo annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya naɗa musu shugaba a tsakaninsu. Sayyidina Abubakar sai ce, ya manzon Allah, ga wadda ya fi kamata a naɗa. Sayyidina Umar sai ya ce, ga wadda ya fi kamata a naɗa. Allah sai saukar da wannan aya. Allah ya ce, me kai ku? Wa za a naɗa? Ga manzon Allah a zaune? Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasulihi, kar ku dinga gabatar da wani jawabi gaba ga Allah da manzonsa. Jama'a mun ji? Allah shine mai hukunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mai hukunci. Wato yana daga cikin abin da ya kamata ‘yan uwa mu fahimta game da al'amarin addini. Kaga addinin musulunci? Addini ne da 100% 100% aka gina shi akan ka bi abin da aka tsara. Ka bi abin da aka tsara. Inda mutanenmu da su fahimci addini ta wannan fiska, wallahi da bidi'a ta bar kowane lungu da saƙo a cikin al'ummar musulmi. Shi addinin musulunci addini ne da aka gina shi akan kawai kabi, an tsara shi, an yi komai, an cika shi, bayi buƙatar ra'ayin kowa, bayi buƙatar tunanin kowa, abin da ake so kabi. Abinda ake so kabi. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitu.
Ya ce ku bi, kar ku dinga ƙirƙirowa kuna sawa a addini. Faqad kufitum, an wadatar da ku. Akwai wahayi, akwai Alƙur'ani, akwai sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Addinin Musulunci, ‘yan uwana masu albarka, ka fahimci kai abin da ake so ka bi, ka bi. Abin da aka gina Musulunci a kai, bi, ka bi. Wa in tuti'uhu tahtadu. Allah ya ce, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. Allah ya ce sannan sai muka ɗora ka akan shari'a da muka tsara daga wajenmu. Allah sai ya ce mishi fattabi'iha. Allah ya ce wa annabi kabita, wala tattabi hawa alladhina la ya'lamun. Kar ka bibi son zuciya na waɗanda ba su da ilimi. Thumma ja'alnaka ala shari'atin. Allah ya ce mun ɗora ka ne akan doron wata shari'a. Allah sai ya ce mishi fattabi'iha, kabita. Akan haka aka gina Musulunci. Idan mutum na da wayewa na addini kuma ya fahimci addini akan haka, wallahi babu dama a zo mishi da wani ƙirƙirarren abu a sa mishi a addini kuma ya karɓa. Addini bi ake yi, bi ake yi. Kuma bari in gaya muku wani abu. Kaga Musulunci, ko annabawa da Allah ya aiko su, Allah bai ba su lasisin su ma su ƙirƙiri nasu su sa a addini. Yawwa. Shi annabi da zai zo da shari'ar, shi aka ma wahayin shari'ar, shi ne aka ma, shi ne manzon al'ummarsa, shi kansa ba shi da lasisin da zai ɗauko nashi na cin gashin kansa ya saka a addini ya ce wa mutane abu kaza ya dace kawai ku yi. Ba zai yiwu ba, dole sai yana daga cikin abin da aka shar'anta. Jama'a mun fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin. Allah ya ce idan aka karanta musu ayoyinmu bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana. Allah ya ce waɗanda ba su fatar gamuwa da mu, ba su tsoron azabar lahira, ba su fatar rahamar Allah a ranar alkiyama, sai su ce iti bi qur'anin gairi hada, ka zo mana da wani alqur'ani ba wannan ba, wannan kan ba za mu yarda da shi ba, don an soki ababen bautanmu a cikinsa, an aibata ababen bautanmu a cikinsa. Iti bi qur'anin gairi haza aw badilhu, ko kuma a canza a ɗan yi gyare-gyare a cikinsa. Qul, Allah ya ce ka ce musu, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Yace ka gaya musu ba zai yiwu ba na gyara alqur'ani ko na canza shi akan cin gashin kaina da kai. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu, ma yakunu li, ba zai yiwu ba gare ni, an ubaddilahu, na canza wani abu ya muku daɗi ko bai muku daɗi ba, min tilqa'i nafsi, akan cin gashin kaina in canza shi, ba zai yiwu ba. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abin da nake bi sai abin da aka mun Wahayinsa. Shi yasa za ka yi ta ganin su a Ƙur'ani, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abin da nake bi. Duk annabi ko manzo idan ya zo yakan gaya wa mutanensa, ni ma fa abin da aka min wahayi nake. A wani gu sai ka ji innama attabi'u ma yuha ilayya, iyakar abin da nake bi shine abin da aka mun wahayinsa. Idan manzo zai ce zai bi ne abin da Allah ya shar'anta gare shi, to ina wani ya zo da wani abu da ba Allah ne shar'anta shi?